يحملون أوزارهم على ظهورهم ساء ما يزرون.
Za a tashi aya ta nawa? 74 ko? 74.
وقالت اليهود يد الله مغلولة.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 19 ga watan Rajab, shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai da 8 ga watan 1, shekara 2026, shekara ta miladiya. A irin wannan dare mai albarka, daren Juma'a, muna karanta wannan littafi, tafsirin malam mai suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, mai da hankula zuwa ga ma'anonin Alqur'ani mai girma. Allah ya gafarta mishi, Allah mishi rahama, Allah ya karɓi ayyukan shi na alheri. To muna kan ayoyi wayanda suke muna bayanin nau'i-nau'i, kashi-kashi na Nasara. A cikinsu Allah ya nuna mana akwai wanda suke cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shi kanshi shine Almasihu. Wayansu kuma aƙidarsu shi Allah ɗaya ne daga cikin abubuwa uku. Wanda suka ce Allah ɗaya ne daga cikin abubuwa uku nan, wayansu sun ce akwai Ubangiji da ɗan shi Isa subhanahu wata'ala, amma yasifun, da kuma cewa Maryam ita ma tana cikin uluhiyya. Wayansu kuma su ce a'a, ɗayan ukun nan Allah ɗaya da kuma yana da ɗa, kuma akwai Ruhul Qudus, suka cire Maryam. To da Qur'ani ya zo sai dunkule su a aya biyu, dukka denominations na Kirista sun fada cikin wannan aya biyu. To yau Allah ke ce mana afala yatubuna ila Allah, shin ba za su tuba ba su koma zuwa ga Allah da gaskiya? Wa yastaghfirunahu, kuma su nomi Allah ya rufe musu zunubansu, mimma qaluhu, da abubuwan da suka faɗa na munkar. Istifhamu tawbih, wannan tambaya ba tambayan Allah na neman ansa ba, shin lokaci bai na zargin su ne, shin lokaci bai yi ba su tuba zuwa ga Allah su dawo kan gaskiya? Wallahu alhali kuma wallahu liman taba, ga wanda yake ya tuba, rahimun, mai jinkai. Shin ba za su duba wasu bari? Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Su yi hankali su dawo, domin duka cewa Isa Allah ne, ko ko Isa ɗan Allah ne, ko ko Allah ɗayan uku ne, duka wayannan abubuwa ba sa nan cikin Taura, ba sa nan cikin Injila. Su ne daga baya malamai suka yayyaba akan koyarwar da aka yi musu ta tauhidi tsintsa. Kuma har yau ɗin, duk da gurɓata littafan da suka yi, duk wanda zai tsaya da hankali ya karanta da kyau da tsanaki, kuma ya buɗe zuciyar shi ya ce Allah ka nuna mun gaskiya, Dukkan wanda ya irin wannan tadabburi ya sai ya musulunta, domin musulunci ne kaɗai ya tsarkake Allah, cewa Allah bai yiwa a ce a raba shi, Allah bai yiwa a ce yana da ɗa, Allah bai yiwa a ce yana da sahiba, mata, shi kaɗai yake wahidul ahad. Musulunci ne kaɗai fitar da wannan aƙida, ko da yake a cikin littattafan da akwai alamun haka. Shin bai sastu wasu kowa ma Allah ba? Shi ma wannan gargaɗi ne gare mu, mutanen da suka fanɗare. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Ai ta wa'azi, ai ta wa'azi, ai ta wa'azi, kuma Allah bai barin kowa akan ɓata sai ya nuna mishi ɓata ce, sai dai wani abu na maslaha na duniya ya sa ya doge. Ba wani wanda zai ɓace sai a duniyan nan Allah ya nuna mishi wannan hanyar ɓata ce, dan Allah ya gwada shi, shin afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Sai Allah ya jarabe shi. Kowaye, duk batan da kake, sai Allah ya nuna wannan bata ne, amma shin zaka tuba zuwa ga Allah ka nemi gafara? Kaɗan suke yin haka. Akwai wani yana daga cikin manyan masu ɗariƙa, aka mai mutuwa, muka je da malam mishi ta'aziyya a Kano. An mai mutuwa, 'yan uwan shi daga ƙauye suka taso su mai ta'aziyya, su ma hanyar koma su ma suka sake haɗari suka mutu. Musiba kan musiba. Muka je muka shiga, babban mai hidimarsu babba, muka shiga daga malam sai ni sai shi, aka zauna. Malam na mai ta'aziyya, sai ya ce, "Malam, mun san duk abin da kake faɗa duka, mun san abin da kake faɗa gaskiya ne, amma mun yi nisa ne." Ta yaya ba za su san gaskiya ba ne? Sun sani, suna karanta suna Allah, suna karanta komai, kowa ya sani. Duk wanda ya karkace ko karkatan shin nan ya sani. Allah ya ce, "Wa hadainahu an najdain falaqtahama al-aqaba." Allah ya sani. Wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Amma girman kai, wani abu huzuz na duniya, ko wani ka ce ya gaza, wani yana cewa to bayan na yi na yi kuma in dawo in ce ban yi ba. Amma sun san gaskiya, kowa ya san gaskiya inda take, sai dai ya abun nan. To Yahudawa da Nasara, shin Nasara yanzu muke magana, afala yatubuna ila Allah? Shin lokaci bai su tuba? Kuma da yawa suna tuba, da yawa. A musulunci yanzu yana yaɗuwa ƙwarai da gaske, domin akwai abin da ake kira me za a ce, ilimi. Allah ya buɗe ilimi yawa ta hanyar wannan intanet. Ba ku ganin da sai ka jira BBC, Voice of America, wannan ta hanyar su kuke jin labaru ko? Da yanzu ta hanyar su muke jin labaru, za mu san an kashe mutum 60,000 zuwa 70,000 maza da mata a Gaza. Da da ne da ba za ku sani ba, sai dai ku ce wa'yansu sun dan mutu ko? Amma yanzu fa akwai explosion of information, ba mu iya kare. Yanzu a America haka, yan immigration din suka kashe wata mata cikin mota, pat pat a kai ko? President makaryaci ne, da shi makaryaci ne. Duk wanda ya yarda da wannan president din makaryaci ne. Kawai ya fito ya ce ai matan ne tana so ta halaka su, ta darkake su da mota, shi yasa suka halbe ta. Duniya kowa yana gani. Sun so su tsayar da ita ne ko sun ce ko ta je tafi da haka. Kuma in kana so kai arrestin mutum, kan shi zaka halba ko tayan mota? Taya. Maƙaryata masu kisa, hannunsu dumu-dumu da jini, shine shugabanni. Kun ga wato kowane addini yana da mutatarrifin, Masu kai iyaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce lan yushadda dina ahadun illa galaba. Duk wanda ya matsa ya zurfafa, wala taghlu fi dinikum ghayra al-haqq, zamu zo ya zurfafa ma addini, shi addinin sai ya rinjaye shi, ya kallaba shi, ya koma kafiri. Kowane addini yana da shi, na Yahudawa suna da shi, na Kirista suna da shi, na Musulmai ma muna da su masu tsananin addinin nan dukansu. Sai dai bambancin mu, mu Allah ya nuna muna masu irin tsananin addinin nan mu mu yaƙe su, kada mu yadda su ɓata muna, su gurɓata muna addini. Shi yasa in sun fito, Musulmai malamai suna bayani cewa wannan ba ne, addini bai daga kashe mutum ba kaza, an dubi kaza, mu muna bayyanawa. Amma su Yahudu da Nasara ba wai bayyana masu tsananin addinin su ba, a'a, su suke ɗaukowa su mai da su shugabanni. Saboda haka terrorist na Yahudawa suke mulki a Isra'il, terrorist na Kirista su suke mulki a ina? Terrorist ne duka. Kuma su Kirista ba za su iya ganewa ba, suna tsammanin son addini ne mai tsanani. So ya ne mutum mai tsananin sa addini, mutum mazinaci, mutum kaza, mutum kaza, makaryaci, ga yau sun fara kashe junansu. Waye na Isra'il? Shi ma mai tsanani, ko ana faɗa extremist. Mu Musulunci ba mu yarda da extremism. To wannan rashin yarda da extremism ya sa Musulunci, duk wanda tsaya da tsanaki ya karanta Musulunci sai ya ga gaskiya, sai ga ashe masu wancan tsananin ba addini ba ne, kai addini ma yana yaƙin su. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu al-khisam wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha. To wanda Allah ya zarge shi, wallahu la yuhibbul fasad, wanda Allah ya zarge shi dan ya lalata 'ya'yan itace, ya ɓata dabbobi, nasl 'ya'yan dabbobi, to balle kuma wanda ya ɓata halaka mutum. Musulunci ba ma yarda da ta'addanci. Amma sufa su ne shugabannin, su ne yanzu mulkin 'yan ta'adda ake yanzu a duniya, su farma ƙasa, su kashe mutane. Wannan kuma kisan ba yau suka fara ba, ba Venezuela aka fara ba fa, akwai tarihi mai tsawo garin da suka shiga. Nan ma akwai wani bawan Allah ke gaya mu yana Ingila, sai aka ce file ɗin da gwamnatin da CIA ta kifar, domin bayan shekara 10 suna fitarwa kowa ya gani. Ya ce wallahi cikin awon da aka kefar sai ga sunan Janar Murtala Muhammad. Suka hura kunnen Dimka ya je kashe shi. To Murtala Muhammad za ka ce mishi ya saci kuɗin mutane? Shi ne ke karɓo kuɗin da aka sace. Mutum yana tun yana matsayin shi na shugaban ƙasa, ko gidan Gideon Barracks bai shiga ba, tun da yake kwana yake wani gida a Ikoyi, irin da ba duniya a rayuwar shi, a gyara Najeriya. Me sababin kashe shi? Domin a Angola, Amerika na taimaka wa 'yan wasu ware ƙasarsu kamar Biafra wurin da ke mai. Shi kuma ya ce a'a, ba mu yadda ba, za mu taimaka wa Angola su riƙe ƙasarsu. Su Amerika duk inda akwai mai suna son wurin yawa a ware ya zama ya ƙaramar ƙasa kamar Kuwait da sauransu. Wani aka kore shi ce to hell with America. Wannan to hell with America, wani suka ce to shine cewa lalle sai sun kashe shi. To za su sun zo ba, ga bayi nan, ya kai sayyidi kuma ga bayi birjik, me yasa za ka zo ka ba sai ka zo da jirgin ruwa ka kashe shi ba, ga bayi nan ready made kawai. Wayannan bayin ne nake gaya muku da kakka yadda mutum yana makwabtaka da kai, kakka yadda ya zama wakiyinka, domin ta hannun shi ne shi kenan an gama da kai. Wannan kuskuren da muka yi kenan na rayuwarmu. Allah ya shirya da mu. Saboda haka aya ce Tana gargaɗin ahlul kitab, ahlul kitab kuma nasara, su ji tsoron Allah su tuba tun kan lokaci kai nisa. Haka nan wannan aya tana muna mu ma gargaɗi mu tuba mu bar abin da muke, domin shi duk wanda yake mu abu mara kyau ya sani. Jiya wani shekaran jiya wani bawan Allah ke ba labari, abu yana da bakin ciki, kuma shi yasa na fahimci cewa lalle rabu da musiba ba sai mun tuba. Akan kamo a kawo musu, wato shugabannin 'yan sanda akan kawo musu mai, akan kawo yarinya 'yar shekara 3 an mata fyaɗe a cikin ƙasar nan, kuma musulmi. Yarinya 'yar shekara 3 an mata fyaɗe. Magana an kawo wani ya ma wata fyaɗe, wani ya ce kamar kullum ne ma kawai fyaɗe. Kuma masu islamiyoyi ma da yawa za a samu malami mai karantar wani, an samu shi da almajiran shi sai da ya lalata yara tara. Ko ya mamace ciki. In masu koyar da tarbiyyar, masu koyar da addinin ne suke haka, to yaya muka yan wancan yan me za kira su, yaran nan masu sa wando rabin, eh? Crazy ko? Eh? In malami islamiyya na yin haka, to ya wizi yan waƙa? Dole mu samu musiba, maza da mata. Daga TikTok za ka gani, in ka ga Bahaushe tana magana, to yawanci maganan batsa, ko ba haka ba? To ya za mu samu rahama Allah? Ya Allah ba zai taimake mu ba. Afala yatubuna ila Allahi wastaghfiruna? Ba za mu samu kuma Allah. Kuma zunuban nan fa Allah ya ce huwa al-qadir, qul huwa al-qadir ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum wa min tahti arjulukum aw yalbisakum shi'an wa yuzika ba'dukum ba'sa ba'd. Unzur kayfa nubayyin lahum al-ayati la'allahum yafqahun, la'allahum yafqahun. Allah zai zo da azaba ta sama, a jeho muku bom, aw min tahti arjulukum, ko daga ƙasa, ta ƙasa azaba za ta yi zuwa. Allah ya kawo ambaliyar ruwa ya kwashe gidajenku, iska ta lalata muku gonaki. Aw yalbisakum shi'an, ko kawai ya ce gashi nan ku yi ta kashe juna, ku yi ta kidnapping, kuna kashe juna, kuna yanka juna, ku yi ta kashe juna. Ko kaya su yi tsada, zina ta yawa, alfasha yawa. Irin wannan halin ne muke neman sauƙi ta wani wuri, ba ta koma ma Allah ba. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna? Ba za mu dawo mu Allah mu tuba ba, sai mu samu zaman lafiya. Kasan na irin haka, ashe duk muna can muna neman muku sauƙi, a yi nan, a yi nan, ashe ga sababin nan. Al'umma ce ta lalace, al'umma ce ta ɓaci. Saboda haka duk wani yunkuri da ake ba za a iya gyara shi ba. Dole kaya su dinga tsada, dole kaza a dinga yaudara da zamba. Shi yasa maganan tuban nan ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya ba mu ikon dawowa, domin Allah ce wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. ثم ذكر حقيقة المسيح عيسى ابن مريم فقال، yanzu kuma Allah da ya ce muna Allah shi dai Masihu ne, ba Allah ba ne, kuma Allah ba ɗayan uku ba ne, Allah shi kaɗai ne, inna ma ilahu wahid, Allah ɗaya ne. To yau zai gaya maka to shi Masih ɗin ya haƙiƙa shi take. Shi ne Allah ya ce mal Masihu ibn Maryam illa rasulun.
المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام.
انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
To Allah ya ce mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi. Mal masihu, almasihu ba komai ba ne. Mal masihu ba komai ba ne illa rasul, kawai wani manzo ne, wani manzo kuma qad khalat madat min qablihi rusul, ba kuma shine na farkon annabawa. Annabawa da yawa sun shuɗe kafin shi, annabawa, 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 wato manzanni, manzanni, manzanni sun shuɗe kafin shi. To shi ɗaya daga cikinsu ne. Fa huwa yamdi mithlahum, shi ma haka nan zai gushe kamar su. Falaysa ila bi ilahin, ba Allah ba ne, kama za'amu, kamar da suke rayawa. Wa ummuhu siddiqa, ummuhu siddiqa, wato uwar shi siddiqa mai yawan gaskatawa. As-siddiqun su ne masu farkon gaskata annabawa. Annabi ya zo daga faɗa musu nan take ba wani kokonto, sun yi imani, kama Abubakar Siddiq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba wanda gitawa addini sai ya dan wani kwankwanto banda Abubakar. Da gaya mishi ce ya yadda, shi na Siddiq. To ummuhu siddiqa, uwashi mai gaskatawa ce, mubalagatun fi sidq, wato masu iyaka zuwa alfin gaskiya. Kana ya'kulani ta'am, da shi da uwar su biyu sun kasance suna cin abinci. Cin abinci shine alamun ba yadda za a yi ya zama Allah, domin Allah bai ci bai sha. Domin kuma duk wanda ya ci ciki, cikin ya tsame kayan amfani, sauran me yake zama? Kashi. Shi na ce ka gairihuma minan nas, kamar sauran mutane. Wa man kana kadhalik, wanda ya kasance haka, la yakunu ilahan, ba zai jama'a Allah ba, li tarkibihi, domin gabobi ne aka hahada shi. Allah ba gabobi ba ne aka hada. Wa da'fihi, kuma da raunin shi. Wa ma yunsha'u minhu min al-bawl wal gha'id, sannan kuma abin da ke fitowa daga abinci na bauli da kuma bayan gida, wanda ba za ka iya jingina shi zuwa ga Allah ba. Don murakkab a cikin babu akwai abubuwa da yawa da zai nuna musu mutum ne yana ci, yana sha, yana tafiya kasuwa, yana komai, yana hushi, yana farin ciki. Har ma da suka ce aka kere shi, aka saka mashi aka cake shi, sai ga jini da ruwa ya fito. Suna nufin jini ba busasshe daskararren jini ba, a'a, jinin ruwa, jinin ruwa ya fito. Ashe yana da jiki da ruwa da jini da komai, ya za a zama ila? Unzur, to ka duba, muta'ajjiban, kana mai mamaki, kaifa nubayyinu lahum al-ayati, yanda muke bayyana musu ayoyi, ala wahdaniyatina, akan cewa mu wato mu ɗaya ne. Sun manzur, sannan ka sake duba, anna kaifa yufakun, yanda ake karkatar da su, ana karkatar su da gaskiya, ma qiyamul burhan, tare da samun burhan. Burhan shine hujja mafi ƙarfi. Burhan tafi hujja, tafi dalil ma. Kamar ce ma daliluka, me dalilinka? In ka kawo dalili, zai yi cikin dalilin akwai ɗan ihtimal. Amma ka ce hatu burhanakum, ka kawo hujjar da yake babu shakka. To wannan Allah ya nuna shi ɗaya ne. Ta yaya za a yi anna yufakun, ta yaya za a yi karkatar da su, ka gansu masu ilimi da su karatu, professors, amma wai a zo a dunkule ka a ce wai Allah ya sauko, Allah shi ɗa ko ya za a yi maka yadda da wannan abu? Shi yasa duk wanda ya ilimi, ko kamar Albert Einstein, ba Yahudi aka haife shi, ba Yahudi, kuma bai inkarin akwai Allah, ya yadda akwai Allah kamar yadda Yahuda sun yadda akwai Allah. Da ya je America ya hijira, aka ba shi form ya cika immigration, sai aka sa wurin addini, sai ya bar shi empty, ya yi submitting ba addini. Suka ce a'a, ko bai da addini ya sa atheist, wato bai da akwai Allah ba.
Ya ce a'a, shi ya bar shi ne babu da yana tsoro ya sa ya Jew, ba Yahude, domin shi bai imani wai Allahn da ya imani da shi cewa Allahn wata kabila ba ne. Shi wurin shi Allah shi ne wanda ya ga tsarin sammai da ƙasa, yadda ya tsara komai da ƙarfin shi da kudura da ilmin shi da hikimar shi a cikin sararin samaniya da ƙasa. Shi wannan Allahn yake bautawa, ba Allahn wai gashi na wasu ƙabilu ba ne. To ba shi ne Allah muke bautawa ba? Walillahi mulku samawati wal ard, ko ba ba? Ilimin shi ya kai ya gane wannan shirme suke yi. Haka nan iliminka kullum zai gane me aka ƙara, me aka rage, za ka gane in kana da ilimi. Shi yasa in kun lura yanzu, in kun lura mutum a nan da muka rabu, akwai Izala da wanda ko in dai kun samu mutum ya yi karatu, ba wai son rai ba, in dai mutum ya yi karatu, kai karatun nan ko mathematics kawai ya karanta fa, ko mathematics ya karanta, ba shine ab'adul ulum daga ma ilahiyat ba. To da ya ji wa'azi na Ahlus sunna, kuma na sunnan, sunnar da aka tantance, domin ita ma akwai khurafat, akwai khurafat, amma sunna tabbatacciya tantantacciya, zai musulunta. Amma in ya je wa'azin wa'ancan, an ce maka wani shehu ya yi kaza, ya tashi ya wannan, suka a wannan ba namu ba ne, na 'yan tatsuniya ne, ko ba haka ba? Shi yasa za ku same su ƙauyawa, gidadawa, su ne mutanensu. Mu kuma mutanenmu su ne masu ilimi, masu fahimta. Amma duk da haka babban faɗa da su. Kun san me yasa? Domin gidadawan nan da jahilan nan da wayan nan da ba su da ilimi. Musulunci karatu ne. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. In kana so ka samu maqam da tashi, sai ka ilimi. To na ɗaya, ba ma da malamai isassu da za su tsaya su koyar da mutane, babu su, ko akwai? To saboda haka wannan tarkacen, in an ce ya za a yi, ya za a yi in an baka da su, eh? Saboda haka kamar Allah ya ce ku ga kunan ku muna wayannan tarkace, ku cika su da tatsuniyoyi a cikin su, wanda Allah niyyar shiryar da shi ya fara ilimi, ya fara karatu, sai ya fito daga gare su, sai ya dawo cikin Ahlus sunna, ya fahimta addini. Mun fahimta? Saboda haka mu ba fada da su, sun rage mana wani aiki. Kai, ba ku sauna ba. Kirista ɗin ma da kuka gani sun riƙe muna wani tarkace ne fa na mutane Kirista, domin Kirista da Yahudu sun riƙe cewa Allah ya aiko annabawa. Da yanzu ba Kirista ba Yahudu, al'ummar duniya ta ya za ka musu bayanin cewa Allah ya yi ma ɗan adam wahayi, Allah ya kawo annabawa, Annabi Musa ya zo ya tsaga teku, wannan Salih ya zo ya fitar da raƙuma? Ta yaya za ka yi ma mutane bayani? How? Amma Yahuda sun riƙe maka wannan ɓangare. Sun ana maganin Allah yanzu, maganan tsintsan tauhidi ake yi, amma maganan ɓacewan ɗan adam cewa ya san ma ba Allah, ya san cewa babu annabawa da mu'jizozi, wannan Yahudu Nasara sun kulle mana wannan aiki. Shi yasa duk ba Yahudi da Nasara da ya karanta littafin su da niyya mai kyau, ƙarshen ki musulunci zai zama. Kuma suna zama ɗin fa, yanzu da ke muka magana suna zama. Saboda haka wato Allah na da hikima, ya yi wayannan abubuwa ne ya bar kare gaskiyar shi a tsakiya domin mai so ya zo wurinta, wanda kuma Allah ne ya halakawa ya bar shi a cikin wannan hayaniya, ya bar shi cikin wannan abun, Allah ya ɗauki ran shi a ciki. Kuma Allah shi ya san hikimar da yake ya sa ya haka, kuma yake azurta shi. Allah shirya da mu.
ثم أمر تعالى النبي.
Magana akan da malam ya yi, musamman abin da ya shafi masu karantarwa. Abin yana yawa kamar yadda wancan jami'ai suka maka magana. Shekaran jiya na ziyarci wata mata, boko kawai ta yi. Daga baya sai mijinta ya tana da kuɗin kai makaranta babban makarantu na boko. To sai ta ɗauki ɗayan ɓangare, sai ta ba wasu malamai a matsayin makarantar islamiyya. Amma ita za ta ɗauki nauyin kawai dai a ba da ilimi kawai. Duk wani abin da ya shafi harkoki da gyaran makarantar ita take. Shekaran jiya ranar Talatan nan na biya mun karanta da ita a addini, ba ta yi ko komi ba a karatu. So ta ce min a ranta tana son ta buɗe hadda ɗayan ɓangaren nan. Kuma iyaye suna ta mata magana, amma abin da take jin tsoro, malaman da za ta karantar da wajen shekara 2 tana tafiya saboda abubuwan da suke zo mata da kuma alaƙa za ta ga da harkar dare. To kaga kenan malam, har wanda ba su karatu ba suna kallon wannan malamai masu karantarwa akwai challenge kuma arziki.
To ai abu ne sananne, abu ne sananne. Na ɗaya, zamani ya zo ƙarshe, zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya tasafadu nas ka tasafudul baha'im, mutane za su yinka zina kamar yadda dabbobi ke yi. Mutum ne zai haɗu da mace a hanya, a hanya, ba wai a cikin, a kan titi za su kware jikinsu suna zina. Har wanda mai tsananin addini a wannan zamanin kamar Abubakar da Umar shine zai ce, "Don Allah ku ban mutane gefen hanya mana, ku je gefe ku yi." Ba wai hana su bane, ku je gefe ku yi a wuce. Kaga mun taso ma wancan. Sannan duk abin da aka ce Yahudu za su yi da Nasara, wannan kuma alamatu sa'a ne, kowa zai yi ne. To duk in an bar ta'alim na shari'a dole fada. Allah ya ce, "Wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i me." A raba maza da mata. Me yake hada maza da mata? Ana iyawa na aqidatu sahiha, na samu maza da mata ana aqidatu sahiha. Na ce la, yanzu maza na nan, mata mun kwashe su mun kai su can, mun raba. Mata ne ke koyar da su nan kuma me waye ba zai iya raba ba. Kai Bature ma, Bature lokacin da Bature yana da sauran haske, da suka zo ƙasar nan sai suka yi makarantar mata da na makarantar maza daban. Queen Amina daban, St. John's ne ko menene, Rimi College daban, ko Queen's College, King's College, Sardauna Memorial College, Government Girls Secondary School mai kawo, mata daban, maza daban. Ban san wani shaidani ya shigo mana Ministry of Education, co-education, wai co-education, namiji da mace su haɗu suna karatu. Yaro, kun ga da muke wa'azi a cikin Liberty, yaro da ya fara balaga tun daga 15 ɗin nan, uwa da uba suna gane yaron nan ya fara yin fuka-fuki, sai zama antisocial, sai ya zama shi in al'umma sun yi dama shi yana so ya hagu, sai ya jarraba hagun nan ya gaba zai yi ba sannan ya dawo. Sai kaɗan wanda Allah ke tsirarwa, wanda Allah ya bashi 'ya'ya masu hankali. A lokacin da unfuwatul shabab ake kira, unfuwatul shabab, yaro yana da rawan kai, sannan kuma gariza tana fisgar shi domin ya fara balaga. Wai a lokacin nan irin wannan halin wa za ka ɗauko yarinya mai irin shi da yaro wai ka haɗa su a aji? Ka ɗauko petrol ka ɗauko ashana ka kasta, wani wuta ba za ta kama ba. Ba muna jiran kan wani an raba makarantar kai tun primary, a raba maza da mata, ga wurin maza daban, ga wurin mata daban. Kuma kusa wani abu haka, sai ka ga namiji yana girmama mace, yaro yana girmama mace, kuma mace tana girmama namiji.
Amma yanzu fa sun tashi tare, suna dariya, suna shafa juna, suna wasa. Zai magana kiman mace? Wallahi da yaro iya girma har shekara 25, in an ce ga mace magana da ita ma bai iya magana da ita, yana tsoro don an raba. Amma yanzu fa sama sama shaɗani ya kamuna ba a cikin ƙasar nan. An raba. Ita yanzu ka bata shawara ta yi na mata, matan ilimin matan ya fi amfani maka na maza yanzu. Ta yi makarantar mata, a kawo malamai mata, akwai su. Mu da muka zo muna so mu yi makarantar mata, muka ce kila ba za mu samu malamai ba. Da muka yi advertising, malaman da suka zo muna mata, wata mai PhD, wata mai masters, ga sunan birjik, ga sunan ba su rasa aiki. Shi yasa goma Allah ya taimake mu wani mu yi university ta mata. Na ji an yi university Taskiya a Zaria, Allah ya saka musu da alheri. Mu samu irin ta har malaman mata, ba wani shaidani da zai shiga ya yi barna da mata, domin kai zama an kulle. In ka ce kuma matan ba za su yi karatu ba, kuma ya fi tsanani shi kuma, domin jahilci. To Allah ya saka. To kun ga irin wannan al'umma, shi yasa dole Allah ya jarraba mu. Duk wannan fasadin da ka gani da muyagun shugabanni, kasuwa da muyagun 'yan kasuwa, ko 'yan kasuwan su ma ba muyagu ba ne, malaman masu zama muyagu da ka kawo yaron ka wurin malami, amma shi malami na tunani ya lalata maka yaro ko ya lalata maka yarinya, ko ina fasadi. Yanzu ka ɗauki maƙudan kuɗi, mutum ya zo ya neme ka maƙudan kuɗi ka bashi, wai zai yi tijara ko zai wani abu. Ya kuka gani, kuɗin ka zai dawo? To ya za a irin wannan al'umma muna neman rahama Allah kai, amma mai Allah ya ce wallahu ghafurun in mun tuba. Yanzu mu wa'azin mu shine don Allah mu tuba, mu dawo mu Allah, mu tuba, mu nemi Allah ya karɓi tuban mu, kuma nastaghfiruhu, ya rufe muna asirin mu, ya gafarta muna. Yanzu wa'azin tuba ne, wa'azin neman gafaran Allah. Kowa ya san abin da yake wa Allah, ba wani rai da zai ce wai bai sa abin da yake wa Allah sabo ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya tambaye shi, ausini, zai tafiya, zai ce taqillah. Duk wanda ce kamar wasu ya kace in tsoron Allah ya sani, domin mai fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ba sai kama mutum bayani ba, ka ji tsoron Allah. Duk abin da kake, ka ji tsoron Allah. An baka kuɗin jama'a, ka ji tsoron Allah kuɗin. Kai likita ne a asibiti, ka san yadda mutane suke buƙata, ka ji tsoron Allah. Dan sanda a hanya, ka tsayar da mutum, ka ji tsoron Allah. Duk da mun sa taqwa a cikin zukatanmu, sai ku ga al'umma ta miƙe ta yi kyau. Allah ya ba mu ikon tuba. To thumma amara Allah ta'ala, thumma amara ta'ala an-nabiyya bi ilzamihim. Yanzu Allah ya umarci ubangiji annabin shi ya lazimta Musa wa tathbitihim ba'da ta'ajjuhim 'an al-ahwal, faqal. Kuma ya wato Allah ya ce ya musu lazimci, ya nuna musu kurakuransu bayan mamakin da ya yi cewa halin su ga ya kasance kaza, cewa ka duba ka gani yadda ake bayyana musu aya, kana mai ban mamaki, kuma ka duba ka gani yadda suke karkacewa daga aya. Karkacewa daga aya ma duk abun mamaki ne. To shine Allah ce qul atabuduna min dunillahi.
قل أتعبدون ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
To Allah ya ce qul atabuduna min dunillah, shi bauta wa baicin Allah, ai min ghairihi, ban baicin Allah, banda Allah, ma la yamliku, wanda bai mallaka lakum, mallaka muku ba, darran wala naf'an, cutarwa, wani irin cutarwa ko wani irin amfani. Duk wani cuta da ka sani Babu wani makhluki da ya mallake shi illallah. Duk wani amfani, wani darran aw naf'an wala naf'an, duk wani amfani ba wanda ya mallake shi, la mala'ika, la aljani, la rusul, la anbiya, babu wanda ya mallaki cutarwa da amfanarwa illallah. In ka tsaya nan, da yawa da yawan mutane mushrikai ne, da yawan mutane mushrikai ne. Kai me ka mallaka da har za a zo a baka kuɗi? Akwai wani malami a Makka, ya daɗe haramin nan, ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe, amma daga baya an kama shi, aka kai shi kurkuku, a can ya rasu cikin kurkuku. Me matsala? Wata mata ce tana malaman wata makaranta ta mata. Za su mata daban, maza daban, sai dai yanzu da shaidan kuma ya shigo ana so a fara mai, amma dai Saudiyar da tamu ba tasu ba ta yanzu, mata daban. Wata mace ce take so ta zama mudira, principal na makarantar mata. Wannan ba wannan kullum ka shiga harami da Babu Malik Abdulaziz a haguna za ka ga matan matukarin mu maza, abin duk yan Najeriya ne, daga nan daga can mun san su. Za ka gansu suna kullum karatun Qur'ani ko tafila ko dai zaune zaune haka nan. Da ka shigo harami haka ga suna hagu, shi yana cikin su kullum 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 ne harami nan ne office din. Matan da tana so ta zama principal na makaranta, mudira, sai ta kawo kuɗi riyal mai yawa, sai ta same shi ta ce don Allah a roƙa mata ta zama mudira. Suna kiran shi aikin makaranta, aikin makaranta. Ta ba shi kuɗin nan ya karɓa. Wurin ayyana mudira sai aka ɗauki wata aka ba mudira ba ita ba. Ita kuma lokacin akwai hay'atul amru bil ma'ruf wan nahyi, na ji an kulle ta ita ma. Ba hay'a da in an kira sallah wane kai dole ka kulle kanti. Sala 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 duk an bari. Da kai malaman hay'a aka kira shi, malam wada sunan shi yana nan kai na ma zan faɗa ba. Ya aka yi? Ya ta kawo kuɗi a roƙa mata Allah. To kai ka mallaki wani abu a wurin Allah da zaka ce zaka karɓi kuɗin mutum kamar addu'a ya zama wani abu? Ban mallaka ba. To ya karɓi kuɗinta? Mutum nawa ne yake tsammani in ya ba malami kuɗi ya mai addu'a an ansa addu'a? Mutum nawa yake da irin wannan imani? Ta du'a shirki ne, malamin bai mallaki komai ba. Ka mallaki abu balle ka yi ciniki, ka yi ciniki addu'a ka da mutum. Amma in mutum ya zo maka da kuɗi, malam ga kuɗi ayi addu'a, ka ce kai addu'a fa ansa na hannuwa Allah ke ansawa, amma in dai zaka bani kyauta da mun ni ina da bukatu, ina da bukatu, ka taimaka mun, Allah zai ga aikin da kai na alheri, kamar sadaka, ko ka kai in ka wadata ka ga fukara ka ba su, ko a yi fasalli li rabbika wanhar, ko a yi nama a yanka wa mutane, ko wani abu, ko ka je ka yi azumi, ko wani abu dai na aikin alheri. Kaga wannan ai ba ka sayar mishi da addu'a ba ne, kuma ka gaya mishi me, to wannan babu wani laifi. Amma ka zo ku tsaya wai ku ga kunan ana kawo kuɗi, wai ku masu addu'a, ku me kuka mallaka? Ba abin da suka mallaka. To shi ke durmiye wayansu malaman cikin me? Cikin matsala. Saboda haka malaman bid'a, ku ji wannan abin nan, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Qul ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a.
Wa huwa wallahu huwa as-sami'ul alim. Shine ya ce ya'ni bihi Isa alayhi salam. Isa bai mallaka muku. Isa dan Allah yuhyil mauta yunabbi'ukum bima ta'kuluna fi buyutikum ma tadakhirun. Ne? A Isa bawan Allah, subhana shaitan ne, alqa shaitan fi umniyatihi. Isa bawan Allah yana yuhyi al-mauta bi idhnillah. Lazarus, Lazarus, Lazarus ya tashi. Yana gaya musu kun ci kaza, za ku ci kaza, akwai rumbun ku, akwai abinci kaza da kaza. Yana ya dunkula laka ta tashi, ya sa laka ya mata tofi, ya sa idon mutum ya ido ya dawo. Duk yana yin wayan na abubuwa, amma kuma la yamliku li nafsihi naf'a wala darra. Shi kanshi ma ba zai iya mallakawa duk wancan, sai Allah ya ce bi idhnillah, da izinin Allah, ko ba ƙarfin shi ba ne. Shine ya ce ya'ni bi Isa alayhi salam wa ithar ma ala man, da Allah ya ce qul ata'buduna min dunillahi ma la, maimakon ya ce man la yamliku, ana nufin Isa, domin al'aqila na cewa man, an buga ƙofa zaka ce man wane, amma an buga ƙofa ka ce ma, kamar wani abu ne wanda bai da rai. La yamliku lakum darran wala, to min ayaka an yi an fifita ma ala man li tahqiqi ma huwa al-murad, dan a tabbatar da abin da ake nufi min kaunihi bi ma'zilin, domin ya wato ya wofinta anil uluhiyya, daga zama ilahi sam, ya wato ra'asan kai tsaye bi intizami alayhi salatu wassalam fi silkil asha, domin ya shiga cikin abubuwa wanda Allah ya halitta masu rai da marar rai, allati la qudrata laha, wanda ba ta da wani ƙarfi ala shay'in akan wani abu aslan, tun asali, fi khalqis saha, lokacin da Allah ya halitta lafiya wasi'a da yalwa, wal marad da rashin lafiya, wal bala da bala'i. Wato Isa alayhi salam ya shiga cikin jerin wayannan abubuwa, shi yasa aka hada shi da su, da mai rai da marar rai. La yanfa'uka, la yadurruka wa la yanfa'uka shay. Qul ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a wallahu huwa samiul alim. Allah kuma shine li aqwalikum, duk abin da kuke faɗa yana ji, alimun ya sani abin da kuke yi, bi aqwalikum, halayen ku. Istifham lil inkar, wannan tambaya domin inkari ne, ba wai Allah na tambayan ku ba ne shin kuna bautawa. Wannan ya nuna baya halatta ka bauta wa kowa. Wannan ya nuna ayan nan nassi, ba wanda ya mallaki cutarwa ko ya yake, ba wanda ya mallaki amfanarwa. Saboda kai yau kana da wani boka kana tsammani zai cutar da kai, ko kana da wani boka kana tsammani zai amfanar da kai, fa anta mushrik. Imanin mutum bai tabbata sai ya san la yanfa'uhu wa la yadurruhu shay, ba mai iya cutar da shi, ba mai iya, sai imani ya kai haka sannan ka zama ala siratul mustaqim. Allah ya ba mu tabbata kan tauhidi.
Amin.